Bid'a kuma ya je yana roƙon Allah, ya zo yana roƙon manzon Allah, ya je yana roƙon wani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه هداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwa masu kallon mu da saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan takaitaccen jawabi ne akan bidiyon wannan yaron da ya gabata, wanda a ciki yake wato ainihin faɗar muna maganganu masu nauyi ga janabi mai tsarki, janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake jami'in janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda ya kai ƙimma a rainawa, kuma yana nuna Annabi sallallahu, yana sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gajiyayyu, wal iyazu billah. Sannan yana ɗauko ayar da ta sauka akan gumaka yana ɗora ta akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah, wanda ina yawan ganin sa haka sometimes. So da na ga cewa kawai yaro ne wanda yake kwaikwayon motivational speakers wanda suke sa riga addini amma ba su da alaƙa da addini kwata-kwata. Za ka ga suna maganganu ne kawai wanda babu aya ba hadisi. In suka kawo aya suka kawo hadisin, za ka ga kwata-kwata ba ta tawafuki kamar yadda ya a wannan ƙaramin bidiyon. Saboda haka na san ba ma ɗalibin ilimi ba ne, bai kamata a saurare shi ba, amma haɗarin magana ya sa dole a fito a yi magana, musamman wasu suna ruɗuwa da hakan, suna ganin wai tauhidi ne yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan rashin kunya. To abubuwa guda biyu zan tattauna a wannan bidiyon. Na farko, tabbatar da cewa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam in an je kabarinsa abu ne wanda yake matabbaci a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan an kira shi yana amsawa, bayan ya amsa yana yin abin da ake so. Zan kawo hadisai wanda suke tabbatar da wannan. Sannan na biyu, zan yi magana akan roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana yawan roƙon mutane da tauhidi a ce ba a roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ƙarya ne. Duk wanda ya faɗa baya karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar da ya ɗauko, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, aya ce wadda ta sauka akan gunkuna, amma saboda bai da tunani bai da hankali, ba na son amfani da wannan kalmomin, amma bai da tunani bai da hankali ya ɗauko ta ya ɗora ta a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Tabari ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum, ay in tad'u ayyuhan nasu ha'ula'il aliha allati ta'buduna min dunillahi la yasma'u du'a'akum. Ai idan kuka kirawo ku mutane, idan kuka kira waɗannan gumakan wanda kuke bautawa ba Allah ba, ba sa jin kiran naku. Gumaka fa ake wa, amma ya ɗauko ya ɗora ta akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda hadisi ya tabbatar da cewa ana kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam a kabarinsa kuma yana amsawa ya dawo da kiran da aka yi mai. Hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito shi, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ɗaya da yake min sallama, sallama ai kiran Annabi ne, face na Allah ya dawo min da ruhi na, na mai mai da sallama. Kaga wanda yake kira na ina mai mai da kira, saɓanin yadda wannan shashashan ya faɗa ya ce ba a yin haka. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala da kansa a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewa kowane irin zunubi idan muka yi, muka zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam muka nemi gafara Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shige mana ya nema mana gafara Allah, Allah ya rantse cewa za mu same shi mai karɓar tuban mu kuma mai mana rahma. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ya ce da a ce su bayi lokacin da suka zalunci kansu da kowane irin zunubi za su zo gunka ya Rasulullah, za su nemi gafara Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shige musu gaba ya nema musu gafara Allah. Allah ya rantse ya ce za su samu Allah mai karɓar tuban su mai musu rahma. Kuma wannan ayar bata iyakance cewa iya rayuwar Annabi ba, in yayi wafati shikenan, babu inda ayar take nuna haka. Bari Ibnu Kasir da ya zo fassara ayar sai ya kawo kissar da take ko ruwaya ko kissar da take tabbatar da cewa bayan wafatin Annabi, idan ka bayan wafatin Annabi ma zaka iya zuwa kai amfani da wannan ayar, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa ma ya nema ma gafara kuma Allah ya gafarta ma. Ita ce kissar Utubi, wadda kissa ce wadda take mashhuriya. Kissar ga ta kamar yadda ya kawo, ya ce kuntu jalisan inda kabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Utubi ya ce na kasance a zaune a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, faja'a arabiyun, sai balaraban ƙauye ya zo. Na kasance a zaune a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, faja'a arabiyun, sai wani balaraban ƙauye ya zo, faƙala ya ce assalamu alaika ya Rasulallah.
Sami'tu Allah yaqulu, naji Allah yana cewa walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Wa qad ji'tuka mustaghfiran li dhanbi, nazo maka ya Rasulullah ina mai neman gafarar zunubina, ina halin kasancewa ta mai neman gafarar zunubina, mustashfi'an bika ila rabbi, ina mai neman ceto da kai a gun Ubangiji na akan Allah ya yafe min wannan zunubi da nayi. Summa ansha ya qulu, sannan ya haɗu yana cewa ya khaira man dufinat bil qa'i azumuhum fa taba min tibihin al qa'u wal akamu nafsul fida'u li qabrin anta sakinuhu fi al afafu wa fi al jud wal karamu. Summa sarafa al arabi, sannan shi wannan balaraban ƙauyen ya juya ya tafi. Fagalabatni aini, sai Utubi ya ce sai ido na ya rinjaye ni, yayi bacci kenan. Fara aitun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fi naumi, sai naga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki. Faqala, yace ya Utubi, ya kai Utubi, illa haƙil a arabiyya, ka sadu da wancan balaraban ƙauyen, fabashirhu, kai mai bushara, annallaha qad ghafara lahu, Allah ya gafarta mai. Wannan kissa ce wadda take mashhuriya, Ibnu Kasir ya kawo ta a tafsirinsa, malamai da yawa sun kawo ta a littattafan su, ingantacciyar kissa ce. Gashi ta faru bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi baya ji kamar yadda wannan ya faɗa, ta yaya zai zo a mafarki har ya ce an gafarta mai? Wannan yake nuna cewa wannan ayar ba tana aiki bane iya rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda waɗannan makiya Annabi suke faɗa. Sannan abu na biyu, sahabbai ko bayan wannan sahabbai da kansu idan suka shiga fari suna zuwa kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su kai mai ƙarar wannan farin bayan wafatinsa. Ya zo a hadisi wanda Addarimi ya fitar da shi, hadisi ne wanda yake hasani, wahita ahlul madinati, mutanen Madina sun shiga fari qahatan shadidan, fari wanda yake mai tsanani. Fasha kau ila Aisha radiyallahu anha, sai suka kai ƙara gun sayyida Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yarda da ita. Faqalat, tace unzuru qabran nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ku duba zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, faj'alu minhu kuwan ila sama'i, ku sanya kula ko wata taga a saman sa zuwa wato a saman kabarin, hatta la yakuna bainahu wa bainas sama'i saqafun, har ya zamo babu wani rufe tsakanin kabarin Annabi Muhammad da sama, wato ya zamo yana mubasharar sama kenan. Fa fa'alu, sai suka aikata haka, fa mudiru matran, sai aka yi musu ruwan sama ruwan sama. Yanzu sayyida Aisha ta san wannan shirka ne ta yi. Sannan bayan wannan a hadisi wanda yake ingantacce wanda Ibnu Abi Shayba ya kawo a cikin musannaf nasa, wanda Ibnu Kasir ya kawo shi a Albidaya wan Nihaya, Ibnu Hajar ya kawo shi a Fathul Bari, kuma ya ce hadisi ne wanda yake ingantacce, sanadinsa ingantacce ne. Asaban nasa qahatun fi zamani Umar bin al-Khattab, wato fari ya samu mutane a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Faja'a rajulun ila qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan mutumin shine Bilal bin al-Haris, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, istasqillaha li ummatika, ka nema wa al'ummarka shayarwar ruwa a gun Allah, ka nema musu Allah ya shayar da su. Fa innahum qad halaku, haƙiƙa su sun halaka. Fa atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fil manami, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan sahabin nasa a bacci. Faƙala, ya ce i'tu Umara, ka je gun Sayyidina Umar, faqri'hu min salama, ka karanta mai sallama ta, ka ce ina gaishe shi. Wa akhbirhum annahum musqauna, ka ba su labarin cewa su aka ga an shayar da su ruwa ta sha. Wa qul lahu alayka bil kaisil kais, ka ce mai yayi ƙoƙari sosai a cikin lamarin al'umma tare da fitina da hikima da abu dai wanda yake da alaka da wannan fasarar da malamai suka yi. Fa atar rajulu, sai wannan mutumin ya zo, fa akhbara Umara, ya ba wa Sayyidina Umar labari. Fa qala, sai Sayyidina Umar ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, ma alu illa ma ajastu anhu, ban taɓa taƙaitawa akan wani abu ba sai abin da ya fi ƙarfi na bayan da zan yi. Wannan sahabin bai san cewa zuwa gun Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa shirka bane ya je, bai san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a kabarinsa idan an gaya mai abu baya ji ba ya gaya mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ji din baya amsa kuma ya amsa mai a mafarki. Sayyidina Umar bai san cewa wannan bane shirka, wannan abin shirka bane ba, bai san cewa wannan abin shirka bane ba har ya zamo yayi aiki da shi kuma aka yi ruwan sama. Duk wanda zai ce ma wannan hadisin bai inganta ba bai kai su Ibnu Hajar ba. Sannan bayan wannan Mu mun riga mun yi imani cewa ba za a taɓa bautawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wanda yake zuwa gun Annabi yana zuwa ne da niyyar tawassuli, ba da niyyar bautar Annabi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya roki Allah cewa la taj'al qabri wasanan yu'bad, kakka sa kabari na ya zamo gunki da ake bauta. Mu ko mun san ba wata addu'a da Annabi yake wacce Allah bai amsa mai ba. Saboda haka Allah ya amsa mai, Allah ya amsa mai, ba a bautawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan magana ta biyu, ana yawan faɗa cewa ai yana daga cikin tauhidi ba a roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam shirka ne. Duk wanda ya faɗi wannan ya shirkanta sahabbai, domin kuwa sahabi ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma abin da suke cewa haƙƙin Allah ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da dakhala a ciki, shine abin da sahabin ya roƙe shi, kuma Annabi bai ce shirka ba ne ba. Hadisi ingantacce wanda Imamu Muslim ya rawaito shi, Nisa'i ya rawaito shi, kuntu ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi wudu'ihi wa bi hajati. Rabi'a sahabin Annabi ya ce, na kasance ina zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ruwan alwalarsa da kuma buƙatarsa. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salini, roƙanni. Annabi bai ce roƙi Allah bai ce roƙanni, salini, roƙanni, damirul mukhadab, roƙanni. Qultu, sai sahabin ya ce, nace murafaqataka, as'aluka murafaqataka fil jannati, ina roƙon na zamo maƙocinka aljanna. Bai ce is'alillaha li murafaqataka fil jannati ba, ya ce as'aluka, ina roƙonka, da damirul mukhadab wanda ake magana da shi, murafaqataka fil jannati, na zamo maƙocinka aljanna, ina roƙonka aljanna, aljanna ma first class. Yanzu idan wannan shirka ne wannan sabon zai yi, kuma zai yi a gaban Annabi Muhammad, Annabi bai taka mai burki ya ce ka sake ba shirka ba ne ba. Maimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka mai burki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimake ni akan ka da yawan sujjada. Kamar an bashi ne fa, kamar an bashi ne aljanna. Ai suna cewa haƙƙin Allah ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya baka ba. Gashi nan sahabi ya roƙe shi aljanna, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi aljanna, aljanna ma first class. Idan shirka ce yanzu wannan sahabin ya shirka, ya zama mushriki kenan, wal iyazu billah. Sannan bayan wannan har rayuwa, rayawa, sahabbai suna roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hadisi ingantacce, akwai sahabi wanda yake mawaƙi ne, an je yaƙin Khaibar sai yake yin waƙa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiyo wannan waƙar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yarhamukallahu, Allah ya yi ma rahama. Faqala Umar, sai Umar ya ce wajabat wallahi, ta wajaba, na rantse da Allah, wato mutuwa zai yi. Ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san mutuwa zai yi? Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu kenan, kuma Umar ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu kenan. To ba wannan ba ne mahallin shahid din. Sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, laula amta'tana bihi, ba za ka ji yadda mu daɗi da shi ba. Ibnu Hajar a sharhin wannan hadisin ya ce lau abqaita wulana, da ma ka wanzar da shi don mu, da ma ka raya mana shi. Faqutila yawma Khaybara, a wannan yaƙin aka kashe shi yana shahidi. Yanzu sahabbai ba sun cewa rayawa haƙƙin Allah ba ne ba, suke roƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi bai taka musu burki ya ce wannan haƙƙin Allah ba ne ba. To har gafara suna roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amr bin al-As ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam gafara bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi mai mubaya'a, sai ya ce la ubayi'uka hatta taghfira li ma taqaddama min zambi, ba zan ma mubaya'a ba har sai ka gafarta min abin da ya gabata na daga zunubi na. Wannan hadisi ne ingantacce da Ahmad ya rawaito shi. Yanzu duk sahabban nan ana nufin mushrikai ne kenan. Saboda haka jahilci ne da rashin tunani da rashin ilimi yake sawa ake fakewa da tauhidi ana yi wa Annabi rashin kunya. Babu wani tauhidi da yake cin karo da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani tauhidi da zai sa ka dinga yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin kunya, wuta zai kai ka. Saboda haka waɗannan hadisan suna tabbatar mana da cewa sahabbai suna zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam su roƙe shi abu bayan wafatarsa, su tawassuli da shi bayan wafatarsa. Da yana raye sahabbai suna roƙonsa abin da ake gani haƙƙin Allah ne kawai. Wannan abin da na ji sai da ya sa na hawaye wallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana gaya mai wannan magana kuma da sunan tauhidi. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.